To fa, asirin gwamnan Borno ya tonu. Yanzu-yanzu fitaccen jarumin TikTok ɗin nan mai suna Ali Suwaga, ɗan asalin jihar Borno, ya fito ya tona ma gwamnan garinsu asiri. Duk da dai shi Ali Suwaga lalle ɗan ƙasar waje ne, amma kuma kowa ya san cewar shahararre ne a kafafen sada zumunta, inda shi kwata-kwata Ali Suwaga lalle yanzu kwata-kwata baya zaman Najeriya, lalle ya fi zama ƙasar waje. To shi yasa da dama mutane suke hangen cewar shi ba ma ɗan Najeriya ne ba, lalle ɗan ƙasar waje ne. To amma dai asalinsa lalle ɗan Najeriya ne, kuma ɗan jihar Borno ne, wanda kowa ya san Ali Suwaga mutum ne wanda ya ƙware da fitowa a kafafen sada zumunta, inda yake gaya ma jami'an gwamnati gaskiya, tun daga kan shugaban ƙasa, shugaban 'yan sanda, shugaban sojoji, shugaban immigration, shugaban kwastam, duk wani wanda ya ba daidai ba lalle zai fito ya faɗa mishi gaskiya. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan da ya gabata, lalle bayan gwamnan Borno ya je ya tsugunar da wasu 'yan gudun hijira inda aka kore su a da, inda ya giggina musu gidaje, ya mai da su, ya ce lalle su ci gaba da rayuwarsu kamar yadda aka saba da. To amma kuma sai aka samu akasi, inda 'yan Boko Haram suka kai hari a wannan guri, inda suka kashe wa'innan 'yan gudun hijira da kuma sojoji da dama, inda Ali Suwaga ƙuru-ƙuru ya fito ya kira sunan gwamnan Borno, inda ya ce lalle da sa hannunsa duk mutanen nan da ake kashewa. Abin da zai baka mamaki shine, ko da wani lokaci idan irin wannan abubuwan sun taso, za ka ga talakawa da dama lalle sukan fito su zargi gwamnati, ita ma gwamnati takan fito ta zargi talakawa ko da wani lokaci. Haka dai ake ta faɗi tashi. Allah shi kaɗai ya san shin wane ne mai gaskiya, tunda shi dai wannan aiki laifi da ake aikatawa, mafi yawanci duk wasu makamai da za su fito, lalle an san suna fitowa ne ta hannun masu mulkin ƙasa. Su kuma mafi yawanci waƴannan 'yan ta'adda da suke kai hare-hare, za ka ga 'ya'yan talakawa ne majority a cikinsu, sannan kuma suke zuwa suke kama 'ya'yan talakawa 'yan uwansu suna kashewa. Shi dai wannan rikici na Boko Haramun ya samo asali ne sama da shekaru 17 da suka gabata a jihar Borno. Kuma asalin wannan rikici shine lokacin da wani babban malamin addini ya bayyana, wanda ake kira da Muhammad Yusuf. A lokacin nan ya zo ya ce lalle wannan karatu da ake koyarwa a tsari na Turawa gaskiya bai dace ba, amma a daina yin shi, ga tsari wanda ya fi na addinin Musulunci shi ma akwai. Idan za a koyar da wannan boko, ya ce lalle ta tsarin addinin Musulunci ba haramun ba ne ba, inda ya ce shi kanshi akwai makarantun da ya buɗe wanda yake koyar da boko da kuma karatun Islamiyya ta tsari na addinin Musulunci, inda ya ce ɓangaren maza daban, sannan kuma malaminsu namiji ne, ɓangaren mata daban, kuma malamarsu mace ne. Haka ya ce lalle ita ma gwamnatin Najeriya ta yi koyi da shi ta dinga haka, amma matuƙar aka ce za a cakuɗa maza da mata a aji guri guda, to lalle fa wannan haramun ne. Irin waɗannan kalaman da wannan malamin addini ya faɗa, daga nan aka yi ca a kansa, ta inda ake shiga ba ta nan ake fita ba. A wancan lokaci lalle gwamnati ta sha kama shi, ta kai wannan malamin addini ta kulle shi gidan yari saboda wannan da'awar da yake ta faɗin gaskiya. Ita kuma dama ƙasar nan tamu Najeriya kowa ya san yadda take, tun daga kan talakawa da masu kuɗi da masu mulki, babu wanda ke son a faɗa mashi gaskiya. To shi yasa kake gani da dama yanzu malaman addini idan za su yi wa'azi, za ka ga ta inda suka ga mutum ya karkata, ta nan ɓangaren suke mishi wa'azi. Idan sun ga mutum lalle ya fi son a mishi wa'azi ɓangaren da zai samu rahamar Allah, ta nan za su yi mishi, ɓangaren da zai samu azabar Allah kuma sai su rabu da shi, ba su karanta mai wannan guri ba. To shi yasa kake gani ko da wani lokaci ƙasar nan tamu ana ƙoƙarin a gyara, amma kuma gyaran ya ƙi yiwuwa, kuma abu ne wanda lalle ba zai taɓa yiwuwa ba, domin shekaru 20 da suka wuce baya a ƙasar nan tamu Najeriya muna zaman lafiya 100%, domin duk inda za ka je, za ka je cikin kwanciyar hankali, za ka dawo cikin kwanciyar hankali, kuma babu wanda zai shiga gidanka ya zo ya maka wani ta'addanci. Sannan kuma idan gona za ka tafi, ba ruwanka da tunanin cewar akwai 'yan bindiga ko 'yan Boko Haramun za su iya kawo hari su kashe ka. Duk fa irin wannan fargabar lallai ba mu ciki. To amma daga baya kwatsam aka ce Wannan Boko Haram ta bayyana kuma da ta zo, maimakon a ce an bi abin a hankali domin an gano shin wannan malamin addini da menene ya zo, gaskiya ce ya zo da ita, shin koko ƙarya ne, shin kuma in ma abubuwan da yake faɗa ba daidai ne ba, to kaga sai a fita cikin ruwan sanyi ba tare da an yi kisa ba, a magance wannan abu. To amma a wancan lokaci sai gwamnati ta nuna ƙarfin iko cewar lallai za ta iya maganin wannan babban malamin addini, inda shi kuma a wannan lokaci ya fito ƙuru-ƙuru ya ce gaskiya wannan magana da gwamnati ta faɗa ƙarya ne. To kuma ana ganin cewa lallai gwamnati ta riga ta fi ƙarfin kowa a wannan lokaci, inda wannan malamin addini ya tada ƙayar baya. A ƙarshe dai suka fara gwabza rigima tsakanin shi da 'yan sanda da 'yan banga kafin sojoji su shiga ciki. Daga baya wannan malamin addini ya zo gagari wa'innan ma'aikata. Daga nan kuma aka fara turo sojoji, inda suka fara yaƙarsa, suna kashe ɗalibansa. A ƙarshe shi kanshi suka kama shi a wancan lokaci, bayan ya gudu ya je gidansa da kansa ya ɓoye a cikin tumaki, inda aka tuɓe mishi riga. Daga nan sojoji suka taho da shi suna mishi tambayoyi, kuma yana ba su ansa. Bacin sun gama mishi tambayoyi ya ba da ansa, wannan malamin addini bai ji bai gani ba. Haka nan aka kama shi aka kashe shi, wanda a wancan lokaci kuma duk inda aka san yana da wani ɗalibi, lallai sojoji sun je sun kamo su a wannan lokaci, su ma sun kashe su. Ana tunanin lallai shikenan wannan rigima na Boko Haram ya riga ya zo ƙarshe. To amma gashi nan har yanzu shekaru kusan 17 kenan wannan rikici lallai bai zo ƙarshe ba, tunda yanzu shi ma kanshi wanda ya zama shugaba na biyu, Abubakar Shekau, tuni ya daɗe da rasuwa. Amma wannan rikita-rikita kullum na Boko Haram ana zuwa ana kai hari. Gashi dai idan ba ku manta ba, cikin wannan shekara ta 2025 lallai akwai babban malamin addini Sheikh Yusuf Musa Asadus Sunnah, wanda dai ya so lallai a yi sulhu da su Bello Turji, tunda ya ce lalle su Bello Turji dama nasu ba addini ne ba, son zuciya ne ƙuru-ƙuru. Su ko ɗan Boko Haramun tunda nasu ya riga ya zama addini, babu wani wanda ya sama ce yanzu zai neme su da sunan a yi sulhu da su. Kuma yanzu dama ko da wani lokaci idan ana son a yi sulhu, tun kafin a riga a yi ɓarna mai yawa lallai ake ƙoƙari a yi sulhun. Amma duk abin da aka ce an riga an yi ɓarna mai matuƙar yawa, to sulhu yana da matuƙar wuya, domin su kansu yanzu wannan 'yan Boko Haramun, idan da a ce asalin shugabansu na farko yana nan kuma na biyun yana nan, duk gwamnati bata riga ta kashe su ba, to kaga lallai za a yi zamnawa cikin lalama a yi sulhu da wa'innan mutane. To amma tunda gwamnati ta riga ta kashe wannan shugaban nasu, to tun daga wannan lokaci aika-aika ta dinga yawa a ƙasar nan, wanda har yanzu kuma an rasa yadda za a yi a yi maganin wannan abu. Kullum mutane cikin tashin hankali, domin wannan ƙasar tamu Najeriya babu wata rana da za ta fito ta faɗi baka ji lalle an ce 'yan bindiga sun kai hari sun kashe wani ba, ko kuma a'a 'yan Boko Haram sun kai hari sun kashe mutane haka kawai. Kuma abin da zai baka haushi shine wa'innan mutane masu kai har-haren nan sai ka rasa shin menene suke nema wanda sa suke kai wannan har-hare, suke kama mutane suke kashewa. Kuma abin da zai baka haushi a ƙasar nan tamu, kowa ya san lokacin tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, lalle an kulle boda, inda aka ce wannan boda an kulle ta ne domin kar irin wa'innan azzalumai su dinga shigowa da makamai suna yaƙar mutane. To amma ku za ku gani kulle boda nan da aka yi babu wani amfanin da ya amfanar, sai dai cutar da 'yan kasuwanmu da ya yi. Domin da dama akwai 'yan kasuwa wanda daga nan Najeriya suke ɗiban kaya suke shiga da shi ƙasar Nijar, wasu kuma daga Nijar su tsallako da shi Najeriya. Amma a wannan lokacin saboda wannan kulle boda haka aka takura su, 'yan kasuwa da dama suka karere. Kuma sannan abin da zai baka haushi shine sai aka tsare kan bodan nan, duk wanda ya yi ƙoƙarin ya shigo da shinkafa ta ɓarauniyar hanya ko wani kayayyaki na amfani, sai ka ga ko sun harbe shi da bindiga take yanke sun halaka shi. Abin da aka dinga yi kenan a ƙasar nan tamu Najeriya. Amma ga irin waɗanda ya kamata dama a ce an yi maganin su, irin waɗannan 'yan Boko Haram ko kuma 'yan bindiga irin su Bello Turji, lallai su ne ya kamata a ce gwamnati ta tashi tsaye ta tabbatar da cewa ta yaƙe su, su daina cutar da al'umma. Domin yanzu a cikin wannan mulki na Bola Ahmed Tinubu, daga lokacin da ya karɓi mulki zuwa yau, idan aka gaya maka irin dubbannan jama'an da suka rasa muhallinsu, da dubban jama'an da aka kashe, da wanda aka sa su gudun hijira, da gonakai dubbannai wanda duk 'yan bindiga suka hana nomawa, lalle za ka sha matuƙar mamaki. Kuma idan aka tsaya aka maka lissafi, za ka iya ɗaukar cewa lalle wannan abin ba gaskiya ba ne, ƙarya ce. Kuma duk abin da aka ji an faɗa lalle gaskiya ne, abin ya faru. Domin dai yanzu ko da kai ta ɓangaren da kake lalle kana cikin zaman lafiya, baka taɓa ganin irin wannan aika-aika da 'yan bindiga suka yi ba. To lalle idan kana bibiyan kafafen sada zumunta ko ko kuwa gidajen jaridu ko kuwa gidajen rediyo, lallai za ka iya samun wannan labarai na irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan marasa daɗi. Domin yanzu ƙasar Najeriya lallai ta zama kamar zirin kaza, kullum hare-hare ake kawowa na gaira babu dalili, haka kawai a kama mutane a yi garkuwa da su, wasu a kashe su, sannan kuma a ce a ɗauki kuɗin fansa a bayar. Sannan kuma kowa ya san yanzu a ƙasar nan tamu yanda ake fama, mutane 'yan kaɗan ne waɗanda suke jin daɗi, sauran mafi yawancinsu suna cikin wahala. To amma 'yan bindigar nan kwata-kwata ba su dubawa, ana cikin wannan hali na rashin jin daɗi, kuma ko da wani lokaci suke ƙoƙarin lallai sai sun ƙara wa mutane rashin jin daɗi. To kaga abin ya taru, ya riga ya mana yawa a ƙasar nan. Abin da zai baka haushi da kuma lokacin zaɓe ya riga ya yi, haka za ka ga 'yan siyasa lungu da lungu, saƙo da saƙo, za ka ga 'yan wannan jam'iyyar suna suka 'yan wancan jam'iyyar domin dai su samu a zaɓe su. Kuma duk jam'iyyar da za ta ce a zaɓa yanzu a ƙasar nan, in ne tsaro ne da ake so a samu a ƙasar nan 100%, lallai fa ba zai taɓa samuwa ba, dukkaninsu mayaudara ne. Abin da ya fi kamata shine lallai talakawa kowa ya haƙura da wannan zaɓe, duk wanda suka ga dama ya su ya su su naɗa, tunda dai mulki ya riga ya zama dole, ba zai taɓa yiwuwa a zauna babu mai mulki ba. To amma wannan mulki namu na ƙasa, lallai akwai shugabannin, amma kuma aikin da ya kamata a ce sun ma al'umma lallai ba shi suke yi ba. Domin dama amfanin mulki shine duk wani wanda zai zo ya zalunci ɗan uwansa, lallai masu mulki su ƙoƙari su dakufe shi. To amma masu mulkin ƙasar nan babu wani abu da suke yi akan waɗannan azzalumai, su ba kansu da ƙarshe sai ga sun zama azzalumai, inda suke kwashe kuɗin ƙasa su azurta kansu da 'ya'yansu da 'yan uwansu. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Abin da ya faru a Maiduguri, harin da 'yan Boko Haram suka kai, suka kashe sama da mutum 100 da wani abu, suka tafi da sauran sojoji, kuma aka kai sojoji sama da shida. Wallahi akwai sa hannun Zulum a ciki. Wallahi ko kafara ba zan yi ba, na rantsa da girman Allah, Zulum shi ya kashe wa'annan mutanen. Harin da aka kai a Dara Jamal ta hanyar banki, Dara Jamal ta Bama, wallahi akwai sa hannun Zulum a ciki. Idan ba sa hannun Zulum a ciki, mutanen nan ko wata 2 ba su yi da maida su wannan gurin ba. Kuma sun tabbatar da cewa wannan jejin bai da lafiya, jejin nan bai da lafiya kwata-kwata. Zulum yana aiki ne bai san abin da yake yi ba. Shi baya ƙaunar ya ga 'yan gudun hijira a garinsa. Ya riga ya gyara gari, ya yi komai, an fi son kawai, ya fi son kawai duk wanda ya zo Maiduguri a ce Maiduguri ta yi kyau, ta gyaru. Baya ƙaunar ya ga masu bara ko kuma 'yan gudun hijira masu neman taimako. Sai ya zo ya lallaba mutane ya ce zan ba ku 100,000 100, ya maida su garinsu, kuma alhalin bai ba su tsaron da za su zauna ba. Abin da ya faru a Dara Jamal wallahi kaɗan ne daga cikin irin abubuwan da suke faruwa a Maiduguri a yanzu haka. Kuma ba za mu zargi kowa ba, wallahi Zulum shi ya kashe su, Zulum shi ya kashe su, Zulum shi ya kashe su, wallahi ba kowa ba ne. Saboda shi ya ɗauki bayan Allah nan ba su wuce nan da wata 2 ya maida su, alhalin bai ba su tsaro, ingantaccen tsaro ba. Kuma ire-iren garuruwan da ake irin wannan abubuwan sun fi a ƙirga, dan dai wani garin da wuce a kashe mutum 20 30 ba ne ba zai fito media ba. Wannan ma da abin da yasa ya fito media, an kashe mutane sama da 100, kuma an tafi da sauran mutane, kuma an kashe sojoji. Sai bayan an yi ɓanna kawai zai ɗauki zuga, ya ɗauki mota, ya je a dinga ce masa shi mutumin kirki ne, amma wallahi da sa hannunsa. Kuma wannan garin na Dara Jamal wallahi ba shi shi kaɗai ba ne, akwai garuruwa da yawa wanda a yanzu haka ana nan irin wannan abun da ake yi. Idan kun ga an mai da gari yan Boko Haram ba su tare da wannan garin ba, to suna zuwa garin suna cefane, suna zuwa garin suna cefane. Amma duk wani matakan tsaron da aka kawo, wallahi ba su isa su hana yan Boko Haram shiga wannan garin ba, ba su isa ba, wallahi ba su isa ba. Amma an zo an haɗa kai kawai. Kai na farko ka zo ka kori mutane a cikin gari, baka ba su wadataccen tsaro inda za su je su zaunar da su ba. Ka zo ka haɗa su da 100,000, 50,000 da buhun shinkafa, ka je aka kai su an kashe su. Illa iyaka a je a ɗauki bidiyo a aika UN, UN su aiko muku kuɗi, ku zo ku danne a jihunku. Ba ku da aiki. Duk wani tashin hankali da kuke gani ana cewa wai gwamna yana ƙoƙari ya zo ƙarshe, wallahi ƙarya ne, babu abin da ya zo ƙarshe a Maiduguri. Yanzu akwai wani gari ana ce mai amma Malafatera, an mai da mutane. Na rantsa da girman Allah, duk sanda yan Boko Haram suka ga damar shiga, shiga garin suke. Ni mun yi magana dan garin, yan Boko Haram din da kansu suke cewa mun bar garin ne Abadam saboda mun tabbatar da cewa muna zuwa muna siyayya a gurin, muna zuwa muna siyayya a gurin. Ba dan muna zuwa muna siyayyakin kayan abinci ba, da tuni mun tayar da Abadam. Kuma a hakan ma ba a kwana 3 sun zo sun ɗauki mutane a cikin Abadam. Yanzu haka a Damasak baka isa kai tafiyan kilomita kaɗan ba. Duk gabaki ɗaya 'yan siyasar nan waɗanda suke rabe da ciyamomi, gabaki ɗaya daga masu zaune a Abuja sai masu zaune a cikin Maiduguri, amma sun iya su je su ɗauko 'yan talakawa, yara ƙanana, a zo da mata, a zo a zibga su a jeji, babu tsaro, a zo a dinga bin su ana kashe su. Suna zuwa suna cewa ana suna zuwa suna baza babbar riga, ana musu kallon mutanen kirki.
Wallahi duk abin da kuka ji ya faru a Maiduguri, wallahi akwai sa hannun gwamnan nan, akwai sa hannun gwamnan nan, saboda bai bada wadataccen tsaro ba. Ya je ya gina gari, ya kera gari, baya so a shigo garinsa a ga mutane suna bara, a ga yara ƙanana, a ga 'yan gudun hijira, kuma ba zai iya riƙe su ba, sai ya ɗauki naira 50,000, 30,000 a basu. Idan an kai su an zo an kashe su, sai a ce 'yan Boko Haram ne, kuma bakin su ɗaya. Idan ba bakin su ɗaya ba, me yasa ka san jeji bai da lafiya ka ɗauki 'ya'yan mutane ka kai su aka je aka kashe su? Me yasa aka je aka kashe su? Irin wannan abin da yawa. Yanzu mutanen da ka iba ka kai yankin Damasak da yankin Abadam Local Government ɗin, su me sunan su wanda ake zuwa ana kashe su? Me sunan su? Ka tabbatar da cewa jeji ne tun ƙuren jeji, babu Gashakar, babu Jabullan, babu Yayu Mango, babu Talatan Gam, duk wannan garuruwan babu, kuma tsakiyar dokar jeji ne. Ka ɗauki mutane ka kai su Abadam Local Government, kullun zuwa bin su ake ana kashe su. Babu Arge, babu Kangarwa, babu Metile. Ka kama hanya sai ka zo Milfo sannan ka samu barikin sojoji. Ka kai mutane dokan jeji. Nijar ɗin ma da take busa Bosso da kanta ba tsaro ne ita ba, saboda zunzurutun girman jejin da 'yan Boko Haram da suke cikin jejin. Bosso da kanta da take Nijar bata wuce a shige ta a yi ɗauki ɗaɗe da ita ba. Timur shiga ake yi, Timur Nijar ce, saboda zunzurutun 'yan Boko Haram sun mallaki wannan gurin. Difa kanta 'yan Boko Haram shiga suke yi saboda zunzurutun yawan da suka yi a area Malam Fatori Abadam. Difa kanta bata tsira ba, barantana sauran garuruwa, kullun shiga ake yi. Amma kun ɗauki bayan Allah kun je kun kai su, kun haɗa su da buhun shinkafa, buhun shinkafa 100,000. An zo kullum wanda aka ga dama zuwa ake ana kashe shi. Nijar ɗin ma da take bakin boda muna ganin tana tsaro, zunzurutun 'yan Boko Haram sun yi ƙarfi a yankin Abadam Malam Fatori, shiga Nijar ɗin suke yi duk da irin tsaron take da. Amma kun ɗauki mutane kun je kun kai su dokan jeji, sai an zo an kashe mutane, mu gan ku da manyan riguna kuna fitowa kuna cewa wai ku mutanen kirki ne, ana muku kallo, ana muku hotuna. Wallahi ƙarya ne. Duk wani tashin hankali da kuke gani, wallahi akwai sa hannun wannan gwamna. Duk wani tashin hankali da wannan kashe-kashen da wannan ya ebi mutane a mayar da su, a je a kama su a yanka su, kar ku ga laifin kowa, laifin Zulum ne, saboda bai ba da tsaro a jejin ba, kuma ya ɗauki mutane, kuma ya san da cewa za a zo a kashe su. Kana asaran 'yan gora, kana asaran 'yan bijilanti, kana asaran sojoji, baka shirya wa Maiduguri ta zauna lafiya ba, saboda kar a zage ka, a zo garinka a ga yara suna bara, a ce ai ga baki ɗaya garin mabarata ne, kuma alhalin ku ka sa cikin bara. Wallahi abin da ya faru a Dara Jamal, kar iyayen 'yan Dara Jamal su zargi kowa, su zargi Zulum. Gari ko wata 2 bai yi ba, ku kama hanya ku mai da mutane, a zuwa kashe mutum sama da 150. Akwai ma wani ɗakin da aka nuna min tula mutane aka yi a ciki, aka danna musu wuta, sai da aka tabbatar ya cika suka danna musu wuta, suka ebi mutane. Yanzu ba a san ma iya adadin mutane da suka iba ba, har sojoji sun iba. Ku zo kuna raina mana hankali a ce wai an mai da ku kaza, an mai da ku kaza, an mai da ku kaza. Kuna ta mai da 'yan ƙauyuka, kuna ta mai da 'yan ƙauyuka, ana bi ana kashe su. Amma da yake 'yan midiyan Maiduguri tsinannu ne, wulaƙantattu ne, 'ya'yan asara ne, komai aka tashi ba za ka taɓa ji sun yi magana ƙauyukan Maiduguri ba, dai kai suna maganar Maiduguri, sai dai kai suna maganar Maiduguri. Eh, ya gyara Maiduguri, ya kwashe 'yan gudun hijira, ya mayar da su, ana bin su ana kashe su, ana yanka su, shikenan. Gwara je can a kashe su, amma akan su zauna a gari a nema musu mafita. To wallahi sai mun faɗa, wallahi sai mun faɗa.